Iyar zufa take tsatsafo ma Sarki Muhammad, bai ce komai ba sai kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da yake. Sannan ya kalli sarkin gida Lukman ya ce, ka sa a kwashe gawarta a je a rami a binne, kaga addinin mu ya hane mu da mu sallaci gawarta tunda bata daga cikin mu. Allah ya kyauta gaba ya tsare mu da mugun ji mugun gani. Baki ɗayansu suka amsa da amin, sannan suka fita shi da jakadiyar shi. Bayan kwana 7 zuwa yanzu shige ma Bahijja da Huzaifa yake yi ya fara kai Maliku Saifu ƙarshe, har ya fara gaza sukuni, ko dare in yayi da ƙyar yake bacci. Gashi duk lokacin da zai kasance da Bahijja sai idanuwan shi sun gane mishi. Yau ma Huzaifa ne ya shigo lokacin Bahijja na aikin ta hankali kwance. Zuwa yanzu tunda Huzaifa ya ce yana son Bahijja, Maliku Saifu ya rage sakar masa fuska. Duk abin da zai sa ta sai ko zai bata umarni ne ko dariya bai mata, duk don haka na azabtar da zuciyar shi ne, sai dai hakan shine mafita a gare shi. Yana shigowa da sallama sai dai Maliku Saifu ya amsa shi ciki ciki bai ce komai ba. Bai damu ba ya samu waje ya zauna ya kira Bahijja. Zuwa ta ta duka tana gaida Huzaifa. Cikin kulawa ya zaro wani farin zobe na azurfa a cikin aljihun shi ya ce, zo, zobe ne na siya miki, shine nace bari in kawo miki, na san zai miki kyau. Murmushi ta saki tana jin daɗin yadda Huzaifa ke bata kulawa. Cikin nutsuwa ta kawo hannunta za ta karɓa kenan Yarima Malik ya sauri ya anshe shi. Wanda tunda Huzaifa ya fiddo zoben nan zuciyar Maliku Saifu ke neman fashewa. Cikin fushi ya ce, ba ta so Huzaifa, me za ta yi da zobe bayan ita baiwa ce? Murmushin ƙasan baki yayi ya ce, dan tana baiwa sai ta ki saka zobe? A fusace Yarima Malik ya ce, ina ce dai baiwa ta ce kuma a ƙarƙashin iko na take ko? In ko har haka ne ni Maliku Saifu na ce Bahijja ba za ta saka zoben ba. Yana gama faɗar haka a fusace ya riƙo hannun Huzaifa yayi da ƙarfi ya ɗaura mishi zobe, sannan ya haɗe hannuwan shi yana cewa, na roƙe ka Huzaifa, in dai ka san abin da ya kawo ka kenan, don Allah ka tafi, anjima mun haɗu. Ita kuwa Bahijja ta kafe Yarima Malik da idanuwanta masu sheƙi. A fusace Yarima ya ce, kika kafe ni da idanuwan ki kike kallo ni? Ɓace min da ganin kada in saɓa miki. Da sauri ta miƙe tana sassarfa don ta gama tsorata da lamarin Yariman nata. Shi ko Huzaifa cikin nuna fushi ya miƙe ya ce, shikenan ka kora min masoyiyata sannan kuma ka kori amininka ko? Ina nan da kanka zaka nemo ni don samun mafita, sai anjima. Haka ya fita haka ya fita shi ko haka ya fita hakan ne ya fita. Shi ko Maliku Saifi ya rasa samun mafita. Hakan ya fita. Shi ko Maliku Saifi ɗaki ya shiga ya haɗe kai wardrobe yana dukan hannayen shi cikin bango yake jin ciwo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. A zahiri ko cewa yayi, wai kai Maliku Saifi menene damuwarka don Huzaifa ya ba ma Bahijja zobe? Me yasa kake jin haushin amininka don ya ce yana son baiwarka? Wai ko dai ka kamu da son yarinyar nan ne? Ban sani ba. Anya baka afka cikin tarkon son ta ba? Girgiza kanshi yayi ya ce, kai ba zai yiwu ba. Mai ruwana da ita, me soyayya? Ba ka ga ita ma hannunta har kirma yake ba dan za ta amshi zoben da masoyin nata ya bata ba? Tana son shi fa zaka zo ka sa kanka cikin damuwa, ka sa abin da babu ruwanka. Dan ƙaramin tsaki yayi ji yayi an turo ƙofar ɗakin nashi. Da kallo ya bi ƙofar ɗakin da kallo da sallama. A cikin zuciyar shi a zuciya ya amsa ta dan leɓɓansa ne kawai suka motsawa kaɗan. Tana zuwa gaban shi ta zube cikin gwiwoyinta ta ce, Yaya Malik, dan Allah mene maka kake mini haka? Ka yi haƙuri, ban jin daɗin yadda kake ɓata ranka a kaina. Kar fa ka manta kai ne ɗan uwana kuma ka ce in riƙe ka a matsayin yayana majiɓancin lamurana. Musamman ka sauya min, dan Allah idan akwai abin da nake maka wanda baka so ka yafe min, ka gaya min, wallahi ko menene zan daina. Ina cikin mawuyacin hali. Wata irin tsawa ya daka mata ya ce, tashi ki bani wuri, ki je ki yi abin da kika ga dama, sannan ki shiga hankalinki. Ya ƙarasa magana yana nuna ta da ɗan yatsansa. Kuka ta fara tana bashi haƙuri, duk da yana jin haushinta amma kukan nata na sosa mishi ƙahon zuciya. Ji yayi ba zai iya jure kukan nata ba. Daga murya yayi kana ya ce, na ce ki fita zan neme ki, kar ki ɓata min rai. Jiki a mace ta fita tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Allah ya sani in ta ga yaya Malik ɗinta cikin fushi takan rasa sukuni baki ɗaya. Haka Bahijja ta koma falo tana haɗe kai da gwiwa tana kukan zuci. Shi ko Maliku sai rasa abin yi yayi, hakan nan yasa ya shiga bathroom ɗinsa ya watsa ruwa ya ɗauko wata lallausar jallabiya fara ya saka a jikin shi. Sannan ya ɗan shafa turare kaɗan mai sanyin ƙanshi har ya hau kan gado ya kwanta, sai kuma ya ji wata irin azababbiyar yunwa ta murɗe shi lokaci guda. Don rabon shi da abinci tun na dare, gashi bai son cin abinci da Bahijjan ta kawo mashi a halin yanzu dan yana fushi da ita, gashi kuma baya iya cin kowanne abinci cikin kwanciyar hankali, kuma ya san yanzu Bahijja tana fushi da shi. Ta tafi gida jin yunwa na neman illata shi, bai san ya duro bisa gadon nasa ba ya nufi falo. Yana fitowa ta korido inda zai sada shi da babban falon nashi ya ji shashshekar kukanta. Da sauri ya isa wajen Bahijja, ya ga Bahijja ce tana kuka.
Tana yin kukanta. Ji yayi ƙirjin shi ya buga da ƙarfi, ya dafe kanshi ya ce, "Ƙanwar nan tawa ba dai rigima ba." A zuciya yake faɗar haka. Sake haɗe rai ya ce, "Wai daman baki tafi gida ba?" Ta yi ajiyar zuciya ta tsinke muryar Yarima. Ɗago jajayen idanuwanta ta yi ta gan shi tsaye ya harɗe hannuwansa. Dan ajiye gwiwowinta ta yi ƙasa ta ce, "Yaya Malik, ka yi haƙuri, kar ka juya min baya, ka ji yayana?" Samun kanshi yayi da shiga damuwa fiye da ta baya. Cike da kulawa ya kalle ta ya ce, "Ki daina kuka, kin san ban son wannan kukan naki, kin ji? Tashi ki je ki sama ma yayanki abin da zai ci." Ya ƙara shi magana yana murmushi, ita ma murmushin ta yi lokacin Allah kaɗai ya san irin azabar da take ji a cikin masifaffen ciwon ciki ne take ji ya murɗe ta. Dan danna bakinta ta yi tana cije lips ɗinta. A hankali ta yunƙura za ta tashi, sai kuma ta koma ta zauna. Cikin kulawa ya ce, "Ya dai, me ya same ki ƙanwata?" Kasa magana ta yi, sai dai nuna mishi cikinta da take. Cike damuwa ya ce, "Ciwon ciki kuma?" Ɗaga mishi kai kawai ta yi. Wani irin tausayinta ya ji ya baibaye shi. Ya ce mata, "Sannu ƙanwar Malik, sannu a hankali. Tashi ki je gida ki huta, kin ji? Kar ki kuma zuwa sai aiki har sai kin ji kin warke." Sake ɗaga kai ta yi alamun to. Dafa wata fulawa ta yi da take tsakiyar falon za ta miƙe. A hankali ta ji ta wani irin bala'i wanda tunda take a duniya ba ta taɓa jin makamancinsa ba. Tana miƙewa ta ji wani irin cikinta ya murɗa kamar ana mata ruwan allurai. Sai tsirarar da hawa zafi take tana ji kuma ya ɗaura mata tamau. A hankali ta ɗaga ƙafarta, ji ta yi cikin ya sake murɗe mata da ƙarfin gaske. Bata san ta faɗi ƙasa ba, cike da wahala ta fasa uban kuka, muryarta a sarƙe ta ce, "Yaya Malik, zan mutu." A rarrabe ta yi maganar kuma tana jan kalmomin ƙarshe. Ganin Bahijja tana birgima a ƙasa ba ƙaramin tsorata Maliku Saifu ya yi ba. Da sauri ya yi kanta ya ɗago da cikin tashin hankalin da ba a sa mishi rana ya ce, "Ki tashi Bahijja, don Allah kada ki tafi ki bar ni. Sannu Bahijja ta, me kika ci yayi miki illa ƙanwata?" Baki ɗaya jikin Bahijja yayi sanyi, numfashinta ne ya fara ɗaukewa, idanuwanta na ƙaƙƙafewa, baƙin cikin idanuwanta ne suka juye rubga baki ɗaya baka ganin alamar su. Zuciyarta kuwa ta daina harbawa. A ruɗe Maliku Saifu ya sa hannun shi bisa hancinta, ya ji bata numfashi. A gigice ya girgiza ta da ƙarfi ya ce, "Bahijja, kar ki tafi ki bar ni ƙanwata. Ki tashi don Allah, ban san wannan wasan Bahijja." Ya ida maganar zuciyar shi na harbawa da ƙarfin gaske kamar za ta faso ƙirjin shi ta fito ƙasa don razanar da yayi. Ɗaga hannunta yayi ya saki ganin ya faɗi ƙasa kamar marar rai. Bai san sanda ya saɓe ta da gudu ba yayi cikin gida da ita. Saman kafet ya kwantar da ita yana kiran sunanta kamar wani zautacce. Daidai lokacin jakadiyar Saiful Islam ta shigo, shi ko Maliku Saifu wasu zafafan ƙwalla ne suka wanke mishi fuska wanda bai san suna zuba ba. Da gudu jakadiya ta iso, duka ganin yadda Yarima ya ruɗe, gashi a zahiri Bahijja ba ta numfashi. Dukawa ta yi tana girgiza Bahijja. Da sauri Malik ya kalli jakadiya ya ce, "Samo mana ruwa, Bahijja za ta mutu, don Allah ki taimaka min, wallahi ina son ta, ki taimaki rayuwar Bahijja." Tsoro ne ya kama jakadiya ganin yadda Yarima Malik ke ƙwalla wanda bai ma san suna zubowa ba a cikin idanuwansa. Da gudu ta ɗauko ruwa ta fara yayyafa mata Bahijja, shi kuma wani mafici ya ɗauko ya fifita mata. Tun lokacin da jakadiya ta shigo cikin falon Huzaifa da Yazid suka shigo, jin kalaman da Malik ke furtawa yasa suka yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Anshe ruwan da jakadiya ta ɗauko yayi, bai san sanda ya sharara ma Bahijjan shi ba. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke tana kuka a hankali mai cin zuciya, shi ko a kiɗime ya dinga cewa, "Bahijja, tashi kin ji ƙanwata, kar ki tafi ki bar ni, ina ƙaunar ki ƙanwata, ina son ki, ke tawa ce, ke ce ƴar uwata. Bahijja, ba zan iya rayuwa babu ke ba ƙanwar Malik, dan Allah ki tashi Bahijja." Ya ida magana da raunanniyar zuciya. Ita kuwa bishi bishi take kallon Maliku Saifu. Maganganun shi sama sama take jin su. Su ko su Huzaifa kallon junansu suka yi suna sannan suka yi ma junansu murmushi shi da Yazid. Sai lokacin suka iso wajen suka tsaya, ganin Bahijja na neman sake rufe idanuwanta cike da tsoro ga tarin fargaba da ya addabi Yarima Malik, da sauri ya ɗago ta ya sake kwantar da ita ƙasa. Jakadiya ce ta ce, "Yarima, ka daina damuwa, ai ta samu sauƙi tunda komai ya daidaita." A ruɗe ya kalli jakadiya, idon shi da duk sun rine sun yi kaman gauta da garwashin wuta. "Haba, jibi fa yadda take juye-juye da ko an bata wani abu ta ci ne. Dan Allah ki taimaka mata, wallahi ina son Bahijja." Jin maganar Huzaifa shi ya katse wa Malik sauran maganar tashi ya ce, "Ta samu sauƙi Yarima, ka je ka gyara jikinka." Mamaki ne ya kama Maliku Saifu da ya kafe Huzaifa da kallon tuhuma. A ran shi ko cewa yayi kamar ya in gyara jikina. Kallon jakadiyar su yayi ganin ya jinjina mishi kai, sannan ta ce, "Ka je ka wanke jikinka ya ɓaci Yarima." A hankali ya bi jikin shi da kallo, abin mamaki farar jallabiyar da ya saka sai hannun shi da ya tallaɓo Bahijja duk jini ne ya ɓata ta. Buɗe idanuwan shi yayi ya kalli Bahijja da ke jikin jakadiya kwance ta dafe mararta. Sunkuyar da kanshi yayi, duk nauyin su Huzaifa ya cika mishi zuciya. Tashi yayi ya ce, "Sannu Bahijja, Allah ya baki lafiya." Ba ƙaramin mamaki suka yi bayan da suka san Yarima Malik da ƙyanƙyami, amma ko a jikin shi ganin jinin menses a.
Ya ɓata mishi jiki amma bai ce komai ba, sai ma sani da yake jero ma Bahijja. Shiga yayi ɗaki, su Huzaifa fita suka yi a cewar su kafin abokin nasu ya gama abin da zai. Ita ko Jakadiya kama Bahijja ta yi ta bi ta wata hanya da ita suka bar sashen Yarima Malik. Bangaren ta ta kai ta, ta taimaka mata ta kintsa jikinta. Wasu kaya ne ta bata ta saka, wa'ancan kuma ta ɗaure su ta yi ta shanya ta. Ita kanta Jakadiya ta yi mamakin girman Bahijja, ko da yake yanayin halittar ta ce haka, shekara 18 zuwa 19, amma baki ɗaya shekararta 15 a duniya. Su kuwa su Yazid sashen Huzaifa suka wuce da yake cikin gidan Waziri ne, a falo suka zauna, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyar shi shi da Yazid. Yazid ya ce, "Huzaifa, me zaka ce game da lamarin Yarima Malik da Bahijja?" Murmushi ya ce, "Yazid kenan, dukanmu ba yara ba ne, ni dama tuntuni na san Maliku Saifu son Bahijja yake, shi yasa ganin kamar shi yana ganin kamar tausayinta yake. Akwai tausayin, amma soyayyar ta fi ƙarfi. Ita ma tana son shi, sai dai kwarjini yake mata." Gyaɗa kai Yazid yayi ya ce, "Tsoro ya kama ni Huzaifa, gaskiya akwai abin firgitarwa a cikin al'amuran nan, musamman a wajen Ummu. Na san muddin ta san halin da Maliku Saifu ke ciki, wallahi akwai matsala. Har tausayin su ya kama ni." Ya ida magana da raunanniyar muryarsa. Rausayar da kai Huzaifa ya ce, "Ai dole sai dai kana nan zai ce ba son ta yake ba, ya kasa gane yadda so yake." Dariya Yazid ya ce, "In banda abin ka, taya Maliku Saifu zai san wani so bayan bai taɓa yin shi ba?" Haka ne kam, cewar Huzaifa. Yazid kuma cewa ya kai, "Naga kana son ta, ya za a yi kuma ga aminin ka yana son ta?" Murmushi ya mai ɗauke da ma'anoni sannan ya ce, "Daman ina nuna mata so don in ga yanda Yarima zai yi abin da Maliku Saifu ke so, bayan na san tun Bahijja na ƙanƙanuwarta Yarima Malik ke son ta. Ta ya zan so abin da na san shine farin cikin abokina? Shikenan, Allah ya kawo mana mafita a cikin al'amuran nan, amma rikicin da zai wanzu shi nake jin tsoro," cewar Yazid. "Wallahi kuwa, ka san fa Zara'u na bala'in son Maliku Saifu take, sai dai bai sani ba, kuma ya sani soyayyar Bahijja ta riga ta yi mishi illa, a halin yanzu ba zai ji kira ba. Shi yasa ma ban taɓa yi mishi maganar ta ba. Ba wanda zai haɗa ni da amini na." Murmushi Yazid yayi ya ce, "Lallai kam kace soyayyar maso wani ake yi kenan." Cike da mamaki ya ce, "Kamar ya Yazid?" "Eh mana, ai ni duk duniya ba wanda nake so kamar Zara'u." Murmushin jin daɗi Huzaifa yayi ya ce, "Allah ya haɗa hankalinku, ai ko da na fi kowa murna." Da aka suka ci gaba da firar su, hadimai ne ke ta shigo musu da food flask ɗauke da kayan abinci suna jerewa a gaban su. Ga kayan marmari gefen su, baiwar Huzaifa ce ta yi serving ɗinsu suka fara cin abincin su, kowa na sake-sake a cikin zuciyar shi. A wajen Yarima Malik kuwa yana cikin bathroom yana gyara jikin shi, hakan nan sai yayi murmushi ya suɓuce masa. A cikin zuciyar shi ko cewa yake, "Wayyo ƴan mata na, ashe an girma an zama manya kenan. Allah ya raya min ke Bahijja ta. Allah ya yi ma rayuwarki albarka ƙanwar Malik. Allah sarki, sai dai kin sha wahala ƙanwata." Ya gama magana cikin raunin murya cike da tsantsar tausayin Bahijja a zuciyar shi. Da aka yi wanka ya gama ta, sannan ya fito ya shafe jikin shi da mai masu ƙamshi da laushi. Ya buɗe wardrobe ya zaro wasu kaya sky green mai ratsin baƙi. Ya saka, sannan ya feshe jikin shi da turaruka. A zahiri ko cewa dole in wadata ki da kaya saboda buƙatar yau da gobe ƙanwata. Yana gama abin da zai yi ya saka takalman shi black, sannan ya ɗaura agogon hannun shi ita ma black. Ya saka hular sarauta wanda 'ya'yan sarauta ke sawa, ita ma black. Fitowa ya koma cikin lambu gefen wata ƙorama yana kallon yadda ruwa ke gudana, ga tsuntsaye na ta shawagi a sararin subhana ta saman ruwan gwanin burgewa. Wani irin yanayi wanda a gare shi baƙo ne ya dinga jin yana ziyartar shi akan Bahijja. Ga wasu wasi da zuciyar shi ke mishi, wata tana cewa kana son Bahijja, wata kuma cewa take tausayin ta kake. Har dai wanda tace son ta yake yi ta fi rinjayar shi. Huzaifa ne ya faɗo mishi a rai, dan tsaki yayi ya ja, tunda har Huzaifa yana son Bahijja, dole ko da son da nake yi in ɗauke ƙaddara ta. Na san waye Huzaifa, ba zai cutar da rayuwar Bahijja ba. Ɗaga hannuwan shi ya kalli gabas ya ce, "Ya Allah, ga baiwar ka nan, ka jiɓanci al'amuranta. Allah ka tabbatar da alkhairin da ke cikin rayuwar Bahijja. Allah ka taimaki rayuwar Bahijja, ka sa ta sahun mutane masu daraja." Ya shafa yana mai jin daɗi a cikin zuciyarsa. Sanyin ƙoramar ne ya fara kaɗa shi, kasancewar shi ɗin yamma ya ƙarato, hakan ya sa ya tashi ya koma falon shi ya zauna kafin lokacin sallah yayi ya tafi masallaci. Sannan yana son ya je ya ga mahaifiyar tashi. Yana zama ya ji yunwar ɗazun ta dawo mishi sabuwa fil, don har ya manta da batun wani abinci. Tashi yayi ya buɗe wasu food flask da Bahijja ta ajiye mishi, ya ga dashishi ne aka yi da miyar ganye, ta ji baɗaɗɗen kifi. Buɗe ta yayi ya zuba, gefe guda kuma da madarar shanu nan dafaffiya. Bismillah ya fara cin abincin shi, bai yi cokali 5 ba lafiyayyun yajin bai cokali 5 ba lafiyayyu ya ji sallamar abokan nasa. Amsa musu yayi, su ma suka ja kujera suka zauna, ba mai magana a cikin su. Turo musu kular abincin yayi alamar su zuba su ji. Yazid ne ya ce, "Yanzu muka gama cin abinci Yarima, kai dai kawai ka ci, daman har ka ɗan saki Kallon Yazid yayi ba yabo ba fallasa, sannan ya ci gaba da cin abincin shi. Su kuma suna ɗan taɓa hirar su kaɗan kaɗan. Don Huzaifa ya san yana fara yi mishi maganar tabbas ba zai iya cin abinci ba. Kuma daga ganin abokin nasu yunwa ne yake ji. A sashen jakadiyar Sarfi Islam kuma Bahijja ce ta farka daga bacci. Da murmushi jakadiya ta tari Bahijja cikin kulawa ta ce, "'Yata kin tashi kenan, sannu, ya jikin naki, ya cikin naki?" A hankali ta ce, "Ya lafa yanzu, bai ciwon ba kamar ɗazu." Matsowa ta yi jikin jakadiya cikin kulawa ta ce, "'Yata kin ga baƙon al'amari da ya zo miki ko? To ki daina kuka, ba wani abu ba ne, yakan zo ma kowace 'ya mace. Wannan shi ake nunawa girman ki ya miki. Sannan za a buɗe miki littafin zunubi da na lada a wajen mahaliccinki. Sai dai ki kiyayi wajen aikata laifuka, kasancewar aikin alkhairinki ya fi na sharri. Sannan kullum ki samu kina wanka sau biyu ko uku a rana. Kuma yadda kika ga na yi miki ɗazu haka za ki dinga yi kina sawa a wandonki gudun kar ya ɓata miki jiki. Ba kowanne ake so ya san kina wannan abun ba, ko da kuwa Yarima Malik ne, shi ma dan a gaban shi ne idan shi ma dan a gaban shi abin ya zo miki da ba zai sani ba, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi." Da amin ta amsa, sannan ta ce, "Akwai hukunce hukuncensa har zuwa ranar da zai ɗauke, baki sake ganin shi sai kuma wani watan. Don haka sai ki sake ranar, sai ki sake ki san ranar da zai zo miki, sannan ki dinga lissafin kwanakin da zai miki. Ya kasu kashi kashi, wata ɗaya wata yana zuwa mata a ƙarshen wata, wata kuma ya zo mata a tsakiyar wata, wata ta kwana 3, wata kuma tana kwanaki 7, wata tana kwana 10 har zuwa kwana 15, shine iyakar kwanakin shi. Don haka sai ki nutsu ki san kwanaki nawa yake maki. Sannan idan ya ɗauke akwai wankan da ake, wankan tsarki kenan, shi ma za ki yi shi kamar haka." Haka jakadiya ta ma Bahijja bayani dalla dalla, sannan ta ce, "Kin ji 'yata? In kin je gida ki sanar ma ummanki ko da wani abu ya shige miki duhu in za ta sanar da ke, kin ji 'yata?" "To baba, na gode, Allah ya ƙara girma." "Amin 'yata. Yanzu ga kayan ki nan a leda, na ƙara miki guda uku duk da na jikinki dan ki dinga sauyawa, kin ji? Allah ƙara lafiya, sai an jima." "Amin ya rabbi, na gode." Ansar kayan ta yi ta tafi gida, tana zuwa ta kwanta. Bata jima da kwanciya ba abban nata ya shigo, ganin ta kwance ga maraice yayi ya ce, "'Yata tashi, maraice yayi kuma za a kira sallah. Lokaci yana gabatowa, ki yi alwala ki sallah, kin ji?" Samun kanta ta yi da jin nauyin mahaifin nata ba za ta iya faɗa mishi abin da ke damunta ba. Sai ta ce, "To abba." Ganin ta yi sukuku ya zauna gefen ta ya ce, "Bahijja, ko baki da lafiya ne?" Da sauri ta ce, "A'a abba, ina son in huta ne, na gaji da yawa, jikina ba ƙwari sosai shi yasa." Rausayar da kanshi ya alamun ba damuwa ya ce, "Ki bari in kin yi sallah sai ki kwanciya ki huta, kin ji 'yar baba?" Amin ta yi ta ce, murmushi ta yi ta ce, "To abba na." Ko da Malik ya gama cin abincinsa, kallon abokanan nashi ya san akwai abin da yake tafe da su. Kallon Huzaifa ya ɗan ɗaga girar shi ya ce, "Alamun lafiya?" Murmushi ya yi mai ɗan sauti ya ce, "Allah ya taimaki Yariman Dabora, yayan Bahijja, ranka shi daɗe magajin gobe, Allah ya ƙara girma. Ka yarda da maganar da nake maka akan Bahijja?" Wani irin kallo ya musu mai ɗauke da ma'anoni ya ce, "Kamar ya, wace magana kuma?" Malik kenan. Ƙwayar idanuwanka kaɗai ta sanar mana da son da kake ma Bahijja." Wani irin murmushi yayi a ran shi ko cewa ya, "Ƙwarai kuwa Huzaifa, ni ma yau ɗin nan na gaskata wa zuciyata akan son da Bahijja na afka a ciki ba tare da na sani ba, gashi na makara ka riga ni." A zahiri ko cewa, Huzaifa manya, kai ma kai komai so so so, haba ba damar in ji tausayin Bahijja in ji daman ai kana son ta, kai ma ka san ba yadda za a yi ka so abu ni ma in so shi. Murmushi ya ce, Ko da a ce ban so." Da sauri Malik ya kalle shi ya murmushi kasan maƙogwaron shi ya ce, "Bahijja dai ƙanwata ce, na baka ita, ka je ka nemi so sannan zan ƴanta maka ita." Rausayar da kan yayi ya ce, "Malik kenan, abokina na kaina, wa ya gaya maka Bahijja na so na bayan ƙwayar idanuwanta sun fito fili sun nuna kai take so?" Girgiza kai yayi ya ce, "Ta yaya bayan kullum takan ce min yayan Bahijja? Ka ga mu bar wannan maganar, wai yaushe Matawalle zai dawo? Ka fidda matar ne? Ko da yake ai ko jakadiya shaida ce. Gani ga ni ga Yazid, kowa ya san Bahijja kake so." Rausayar da kanshi yayi yana nazarin abokanan nasa. Anya da gaske Huzaifa yake ba son Bahijja yake ba? Duka a zuciyar shi yake wannan sake-saken. Zai yi magana kenan suka yi tsinkaye kiran sallah. Baki ɗayansu suka miƙe, kowa ya yi alwala suka tafi masallaci. Kasancewar Saiful Islam shine limamin masallacin na Dabora, sai in baya nan imamu na biyu wato limamin fada ke jan sallar. Suna gama sallah kowa ya kama gaban shi. Bayan wasu awanni an gama sallar isha, Saiful Islam ne ya wuce sashen su, su Yazid kuwa suka tafi gidajensu. Shi ko Maliku Saifu wajen mahaifiyar shi ya wuce, a ran shi maganganun da suka yi ne ɗazu da Huzaifa suke mishi yawo.
Akai-akai, wasu yayi dariya, wasu kuma ya girgiza kai. Da haka har ya shiga cikin tamfatsetsen falon mahaifiyar tashi. A wajen Kangiwa kuwa, yana komawa ya fidda alkyabbar jikin shi, ya zauna yana mai rufe idanuwan shi kamar mai bacci. Ji yayi jakadiyar shi tayi sallama, buɗe idanuwan shi yayi ya amsa ta. Samun wuri tayi ta zauna a gefen shi, ta duƙar da kanta ƙasa tace, "An gaishe da Kangiwa Khadimul Islam. Tabbas yau na zo maka da al'amari mai girman gaske." Gyara zaman shi yayi, ya kalli jakadiyar tashi cike da kulawa ya ce.